Kai daɗe, mun je mun samu hujjoji, kuma duk hujjojin da muka samu sun tabbatar mana da cewa wannan yarinyar matarsa ce.
Good. Shikenan ko? Yanzu hankalinka ya kwanta? An je din iyayen sun tabbatar, to alhamdulillah. Shikenan ko?
A'a, ranka daɗe. Ni ban yarda da wannan hukuncin ba. Ban yarda da wannan hujjar da aka samo ba, saboda wannan ba matata bace.
Nazir, kana ji, zan baka shawara. Ka yi haƙuri. Idan ma wani laifin taimaka, ka yi haƙuri ka koma gida, a hankali za ku sasanta tsakaninku.
Yalla bai, ka yarda da ni dan Allah. Wallahi ba matata bace, ban san ta ba. Ban san ta ba. Umar, ku ga musu magana Hanifa.
Dole ka karɓe ni. Dole ina tare da kai. Haba abban Jiniyo. Laifin me na maka? Idan ma aure kake so ka ƙara, ba ni da matsala da hakan.
Ke kake sake mun magana. Ki fita daga sabgata. Yalla bai. Ka raba mu dan Allah, ka raba mu. Umar, a raba mu da yarinya
na gane a raba ku ba. Ka yi haƙuri. Ka ɗauki abin nan a kaddara. Ka je ku zauna lafiya.
Wallahi bana so, in dai hukuma tana aikin ta, a raba mu yanzu a nan gurin, a raba mu.
To za a raba ku?
Bana so, ban san ta ba, bana son ta, na tsane ta. Na tsane ki wallahi.
Kawai ka tsaya mana, a'a. Da abubuwan da ka kawo, duk hujjojin da ka ce aje ai daga kan yaronka ya tabbatar mamansa ce. An tashi an tafi gidanka an ga hotonta. Ka ce baka yadda ba, a tafi wajen iyayenta, iyayen sun tabbatar. Mai gadin gidanka ya tabbatar. Me kake so a yi? Ke ki bi shi, mijinki ne, duk abin da zai shaye shaye ke yi. Ki bi shi gida.
Yalla bai, wallahi in ka ce ai haka, wallahi za a samu matsala. Shikenan, zan tafi, ta bi ni. Matsa na wuce.
Ba zan matsa ba.
Ki matsa na wuce nace.
Ba zan matsa ba.
Kin ga, idan baki daina bina ba, idan baki matsa mun na wuce ba, zan kashe ki kamar ya kashe matata Zainab Wakili.
Ok, kai ne ka kashe matarka Zainab Wakili. Ko Naziru, yadda ka kashe matarka Zainab Wakili, dama kai ka kashe matarka?
Ni na kashe matata Zainab Wakili. Ni na kashe ta da hannuna. Aka ce labai. Ku matsa mu. Ku sa ni a gaba. Gari na gaya muku gaskiya. Idan ma kashe ni za ku yi, kashe ni na huta.
Ya aka yi kashe matarka Zainab Wakili? Ba mu labari.
Gaya mana, yi mana bayani. Ya aka haka ta faru? Ina sauraron ka, bari mana. Faɗa mana mana, ina ma magana kana kallo na. Ba za ka gaya mana ba?
Zan faɗa. Zan faɗa ranka daɗe. Zan faɗa.
Kawo mishi ofis.
Okay, sir.
Duk abin da ya faru da kai, kai ka jawo kanka. Ka ce za ka faɗa mana dalilin da ya sa ka kashe matarka, daga baya kuma ka zo ka fasa. Muna sauraron ka, muna jin ka.
Zan baki da garkuwa ta gudun sanadi don kariya ga magauta da masu.
Kafin mutuwar Zainab Wakili, mun kura dukkanin wani so da ƙauna. Soyayyar mu ni da ita ta zaga ko'ina a cikin unguwanninmu. Duk wanda ya san Nazir Ciroma, tare ya san mu da Zainab Wakili. Na yi nisa a cikin soyayyarta wanda ni kaina ban san iyakacinsa ba. Danginta kaf babu wanda bai san ni ba. Haka zalika dangina ma babu wanda bai san ta ba. Da mu ake buga misali akan soyayya. Ba iya unguwarmu kaɗai ba, har ko ina ma haka labarin yake.
Kai, shut up da Allah.
don
Kakkare na mutane hankali.
In dai akwai Akwai so akwai yarda, ƙwayar ido kuma hujja ce.
Ni ba labarin soyayya ku na tambaye ka ba. Labarin yadda aka yi ka kashe matarka shi na tambaye ka.
Ai yallaɓai, so nake na ɗauko matan daga tushe.
Tushen uwarka ni za ka gaya wa tushe? Kai, nan gurin ba wurin wasa ba ne. Ka gaya mana abin da muka tambaye ka mu sani. Nan wurin ba shi da alaƙa da wata soyayya nan wurin. Mu aiki muke yi.
Yallaɓai, dan Allah ka yi haƙuri.
Yallaɓai, idan ba zai faɗa ba ka ba mu shi mu mai da shi. In ya so sai mu ƙara binciko maka shi mu dama da shi.
Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi zan faɗi gaskiya. Faɗa ga tsaya. Kaga wannan na uku kenan kake ce mana zaka faɗi gaskiya ko?
Eh.
Na rantse da Allah zan ci ubanka idan baka faɗi wannan ba, wallahi wallahi zan ci ubanka a nan wurin. Allah.
Ku yi haƙuri dan Allah. Kuma ya samo asali ne daga halina. Duk lokacin da muke son nishaɗi, muna da wani keɓaɓɓen guri da muke zuwa mu zauna ni da ita, don sake fahimtar juna, sannan kuma mu gano abubuwan da muke so da kuma wanda ba ma so. Wanda muke so mu ci gaba da yin su, wanda kuma ba ma so mu haƙura da su. Muna yin hakan ne kuma saboda tabbatar da zaman lafiya a tsakaninmu. Haka ma idan muna cikin baƙin ciki, can muke zuwa domin mu yaye wa juna damuwa. Haka kuma muka tsara rayuwarmu. Shaƙuwa mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakaninmu. A kwana a tashi, duk abokaina da 'yan uwana sai da suka santa. Haka zalika ita ma Zainab Wakili, ƙawayenta da 'yan uwanta babu wanda ba su sanni ba. Sannu a hankali duk wanda yake zuwa wannan gurin sai da ya san mu ni da ita. Ciki kuma har da ma'aikatan gurin, su ma duk sun san mu, domin idan suka ga ɗaya ba su ga ɗaya ba, dole sai sun tambayi wanda suka gani shin ina ɗan uwansa. Har suna abokina ya saka mana. Haka rayuwarmu ta kasance cikin kulawa da ƙaunar juna. Duk abin da zai bamu matsala muna ƙoƙari mu kauce masa, saboda ina da kishi. Duk hanyar da na san cewa samari za su kula ta ko kuma ta kula su, na toshe ta. Banda Umar da Adanan, babu wanda na bawa dama ya kula ta saboda tsananin kishi na. Duk da haka, wata rana sai da na ci karo da abin da ya ɓata min rai kuma ya tayar min da hankali. Nan take na yi wa saurayinta kaca-kaca, na yi masa warning kuma na sanar da shi cewa babu shi babu ita. Wata rana muna tafiya, ni da Umar da Adanan, za mu je wani guri keɓantaccen guri mu zauna. Sai muka yi karo da abin da ya ɗaga min hankali kuma ya ɓata min rai matuƙa a wannan ranar. Me nake gani haka? Ko dai?
Ko dai me? Don girman Allah ka kwantar da hankalinka. Kar ka kawo komai, ba abin da kake tunani ba ne.
Waye wannan? In dai ba so kike na kawo wani abu a raina ba, to ki gaya min gaskiya.
Wace irin tambaya ce haka, Nazir?
Bari da baki na tambaya ba, saboda haka ki bari ta bani amsa. Waye shi a gurin ki, Zainab?
Saurayin Farida ne.
Ki gaya mashi gaskiya, Zainab. Zai ɗauke ki ne ko zai kashe ki?
Farida, ina so ki gano wani abu. Kar ki sake ki shiga tsakanina da Zainab idan muna magana. Ki shiru da bakin ki.
Idan na ga zaka tauye mata haƙƙinta, gaskiya ba zan yi shiru ba.
Allah ko yar iya, zan koyi miki lahani. Zan koyi miki illa.
Bismillah, dan halakka fasa.
Me haka Farida? Duk girman Allah ki shiru mana.
Farida, waye shi wannan din a wajenta?
Saurayinta ne.
Zainab, idan dai ba so kike ne kisan kai ba, to ina so ki fita daga harkar kowanne namiji. In kuma ba haka ba, zan iya kashe duk wanda na ƙara ganin ku tare da shi.
Haba Nazir, ya za ka haramta mata abin da Allah bai haramta mata ba? Wani irin hukunci ne haka?
Na yi haka ne saboda na isa.
Wallahi ƙarya ne, dan kai ba ubanta ba ne da za ka hana ta kula kowane irin ɗa namiji.
Naji ni ba ubanta ba ne. Ke kuma idan ke uwarta ce, ga ta nan sai ki sa ta ci gaba da kula samari in kin isa.
Shikenan na yanke hukunci na matso da ranar auren mu kusa. Aka yi biki aka gama, da ni da Zainab Wakili soyayyar mu ta kuma ninkuwa. Bayan wata 6 da yin auren mu, wata rana na kai dare ban dawo da wuri ba.
Hujja, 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 hujja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kira uku kenan fa ne mishi bai ɗaga ba. Ban taɓa kiransa sau uku ya ki ɗagawa ba. Allah ya sa lafiya.
In magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce. Bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata.
Sau uku ta kira ni a waya, ban ɗaga ba, saboda ban gani ba. Rashin ɗaga waya na ya yi matuƙar ɗagawa Zainab hankali, saboda haka ba taɓa faruwa a tsakaninmu ba. Ba ta haƙura da kirana ba, ta ci gaba da kiran wayata. Lokacin take tsaka da kirana, na shigo gidan. Kallo ɗaya ne mata, na tabbatar da cewa tana cikin tashin hankali. Nan take ta saki wayar ta taho gare ni.
Alaikum salam. Lafiya, me ya faru? Sai kiran wayanka nake yi baka ɗagawa.
I'm sorry. Sallan isha za mu yi sai na sata a silent. Da muka yadda sallah kuma sai na manta ban cire ba.
Da ka ƙara minti 5 baka zo ba ko? Sai dai ka zo ka tarar da hawan jini na ya tashi.
Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya kawo ni a wannan lokacin. I'm sorry, dear. Insha Allah, I will never do it again. To ki dariya mana. Mu je ciki ko?
Tashi kenan.
Ina shayi na?
Yana sama.
Waɗannan su ne tubalan da muka gina rayuwar aurenmu da Zainab Wakili. Hakan ne kuma ya sa muka zama abin kwatance ga kowa. Mun kwashe shekaru masu yawa a cikin waɗannan rayuwa. Bayan shekara 4, ta haifi Jiniyo. Daga nan kuma duk wani gini da muka yi da ita ya rushe. Wata rana da daddare muna kwance a ɗaki akan gado. Kwatsam sai na farka, na juya ban ga Zainab ba.
Alkawari da cika ake ta biɗa, in wani ya karya sai wasu su yi ta faɗa. Zan baki da garkuwa ta gudun sanadi don kariya ga magauta da masu faɗa. Tunda dai har
Ni a zatona toilet ta shiga, shi yasa ban neme ta ba. Ina ta sauraron shigowarta, sai na ji shiru, na koma na kwanta.
Hujja, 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 hujja. Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Dan Allah ya ruwa, ina neman shagon Baba Gana ne, Borno Family, inda ake sayar da turare.
Allah sarki, ni ma yanzu haka daga can nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kaga na sake dawo.
Eh Hajiya, na kin sake dawowa.
Wow, masha Allah. Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baiwar Allah, ai yanda nake jin shagon nan ya wuce haka ma. Kai. Ina da tabbacin zan samu dukkan abin da nake buƙata a cikin shagon nan.
Insha Allah Hajiya, duk abin da ake so za a samu da izinin Allah.
Bawan Allah, ni amarya ce da zan amarce nan da wata 2, shi yasa na zo ka bani turaruka na gida, na kaya, na shafawa, kai har da wanda zan sa a ƙofar gidana domin samun inganci a cikin zaman aurena. Sannan kuma abu mafi mahimmanci, ka haɗa ni haɗi na musamman.
Wannan ita ce Kabasa spray. Ana fesa ta cikin wardrobe, kamar kayan ki an kawo miki daga wajen dry cleaning kin jera su, sai ki bi su da wannan Kabasa spray din duk ki feffece su haka. Sai wannan sabulun na Dilka ne. Kawai zaki ajiye shi a bayi kullum ki riƙa wanka da shi da safe da daddare. Idan kin yi sati ɗaya kina wanka da sabulun, kamar kin yi Dilka.
Wannan kuma na chef ne, zaki ƙara chef in kana so ka ƙara chef ɗinka sai ka yi amfani da wannan. Shi ma ɗaya da safe ɗaya da daddare, kwana 3 yake fara aiki. Sai wannan na breast ne, shi kuma ci haba da safe da daddare ko da sun kwanta. Haka zalika wannan kuma jigidar kawai zaki ɗaura a baki ta Maiduguri ce, akwai sinadarai da a cikinta. Ok, sai wannan royal jelly na shekara ɗaya ne, ana iya baki rabi ko kuma tunda ke amarya ce kawai ki sai kwantina ɗin gaba ɗaya. Zaki sha ɗaya da safe ɗaya da daddare, yana sumucin lumi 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 haka zaki ga jikinki ya koma. Ok, to ga farar humra. To ai nesa ce ta zo kusa hajiya. Ai idan kika zo shagon Baba Gana duk kayan da kike samu Dubai ko Saudiya muna kawo su da insha Allah da izinin Allah kuma cikin farashi mai sauƙi.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheƙe, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hujja, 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 hujja. Hujja, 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 hujja.
Bayan minti 10 bata shigo ba, sai zuciyata ta fara sake-sake. Kuma na ƙara gane cewa lallai akwai wani abu da yake shirin faruwa. A lokacin kuma na nemi abin da yake faruwa na rasa. Sai tunanina ya bujuro min wani abu. Ban tsaya neman shawara ko kokwanto akan abin da zuciyata take raya min ba. Nan da nan na shiga neman ta.
Rabi'u kenan. Ban yarda cewar kana ƙofar gidana a wannan daren ba. Duk da na san ka damu da ni kuma kana so na. Ban yarda cewar kana ƙofar gida ba. Amma ka ce min daga club ka dawo. Idan da gaske ne kana ƙofar gidana, ka shigo.
Na nufi kicin. Tun kafin na shiga, na ji muryarta tana waya. Na tsaya na saurari wayar da take. Na tabbatar cewa da wani namiji take waya. A fusace na shiga cikin kicin ɗin.
Su kenan iya hotunan da na tura maka a cikin wayata. A'a, gaskiya ba zan iya tura maka ba, kayan bacci ne fa a jikina.
Da wa kike waya?
Babu kowa.
Da wa kike waya, Zainab, a wannan daren?
Babu kowa. Ka bani wayata. Ka bani wayata na ce maka. Ka bani wayata. Wallahi in ba ka ba zan kashe ka.
Zainab, waye wannan kike tura masa hotunan ki? Waye shi?
Ka ban wayata na ce maka.
Ba zan baki ba.
Ka bani wayata na ce maka.
Ba zan baki ba.
Nazir, ka bani wayata na gaya maka ko?
Kin cuce ni. Kin ci amanata. Kin zalunce ni. Ba zan taɓa yafe miki ba har abada.
Ka ban wayata, Nazir.
Muguwa, azzalima, macuciya, Zainab, wallahi da zaki mutu yanzu, makomarki a bayyane take.
Nazir, ka ban wayata na ce maka.
Ba zan baki ba na ce.
Ka bani wayata ko in kashe ka.
Ki kashe ni. Ki kashe ni, Zainab. Idan ba ki kashe ni ba, idan ba ki kashe ni ba, ni zan karɓi wuƙan nan zan kashe ki da ita. Zainab, gara ma na kashe ki kowa ma ya huta a wannan duniya.
Ka ban wayata.
Ba zan baki ba.
Hujja, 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 hujja.
Ja, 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 ja. Hujja, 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 hujja. Ina hujjar ka ne da kai tana sane, sannan hankali ido yana gani. Kai mijinta ne duniya a bayyane. Hujja, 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 hujja. Hujja, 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 hujja. Ina hujjar ka ne da kai tana sane, sannan hankali ido yana gani. Kai mijinta ne duniya a bayyane. Hujja, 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 hujja. Hujja, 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 hujja. Ina hujjar ka ne da kai tana sane, sannan hankali ido yana gani. Kai mijinta ne duniya a bayyane. Ina hujjar ka ne da kai tana sane, sannan hankali ido yana gani. Kai mijinta ne duniya a bayyane.
Ci gaba mana. Na ga kai shiru. Ko kana so in sa a mai da kai can ne?
A'a, don Allah ka yi haƙuri, zan ci gaba.
Ci gaba.
Washe gari na ɗauki ɗana Jiniyo na kai shi ajiya gidan wata mata da take unguwarmu. Wannan shine abin da ya faru. Kun ji yadda aka yi Zainab Wakili ta mutu. Wannan shine ƙarshen labari.
A wannan shine ƙarshen labarin?
Shine.
To yayi, mun ji. Yanzu wace riba ka ci da ka aikata haka?
A'a, ban yi daidai ba, don Allah a rufa mun asiri.
Insha Allah haka ba ta ƙara faruwa ba.
Kuma kai yanzu a haka kana ganin zaka iya ci gaba da rayuwa lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba?
Sannu hankali ido yana gani.
Kin ga kofur.
Yes, sir.
Kira mun Sajin Salma da Allah.
Okay, sir.
Sai da hujja, a komai sai da hujja. Hujja, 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 hujja.
Good job, Sajin Salma. Aikin ki yayi kyau sosai. Saboda duk abin da muke so mun samu. Je ki shigo mana da baƙon nan.
Mai sai da hujja, da yi babu hujja, to ba a samun.
Yes.
Zainab Wakili?
Na'am. Ka ɗauka na mutu ko?
Matar ka Zainab Wakili ta mutu. Tana nan a raye.
Hujja, hujja, hujja. Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Nekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah, wannan turaren tun da nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hanci na, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka, bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yalla bai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma ƙamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Borno Family a wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya.
Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata kai yanzu in tafi da kai station in je rufe ka.
A Allah bai, me yayi zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni.
Bismillah.
Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La.
Mun juri. Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago, ban same shi ba sai a nan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is Mine. A dama na gaya muku, in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil, sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen dukkanin turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalan.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wai waye ne? Kai, Allah ya sauke. Wane ne? Na zuwa.
Barka dai.
Barka za.
Kin ga na manta aibin kuma. Yawa.
Amma fa gidan Yayi kyau.
Bismillah. Assalamu alaikum.
Haba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na yi
Bismillah ku. Ina nan ni har na fara gajiya da jira.
Ayya.
Ita tana ta kicin ana ta abun da. Amarsu?
Ai ga aibin ma.
Masha Allah. Kai.
Habibi.
Na'am.
Ka ga abin da na gani kuwa?
Ni ma kan in ce kin ga abin da na gani kuwa?
Yaya? Gida yayi kyau ko?
Gaskiya gida yayi kyau.
Masha Allah. Wannan shine aikin Gilos Deco.
Gilos Deco dai?
Kwarai da gaske. Gilux Deco.
Gilos Deco su ne lamba ɗaya wajen kankaro hasken gini, wajen fenti ko POP. Za su yi maka gini gida na ƙawa da ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Gilas Decoration Global Service Nigeria Limited.
Sun ƙware wajen iya finishing na gida.
Kamar pillars, waterfalls,
Wall design da kuma POP design kowane iri.
Tabbas idan kana so a yi maka finishing na gidanka
ya zama na daban da na kowa.
Sai kamfaninmu na Gilux kaga an maka fenti na gidanka kala-kala.
Ta yadda kowa ya kalla sai ya yaba.
To ka nemi Deluxe Deco domin kecare ni.
Gilos Decoration mu ne lamba ɗaya.
Gaskiya ne, inda maganar finishing na gida hake. Gilos Decoration Global Service Limited su ne ƙarshe. A kammala ma gidanka a yi maka finishing na gani na faɗa kamar a ƙasar Turai. Babban ofishinmu na nan a garin Abuja, a Bori Suleiman Mechanic Village Abuja, ko kuma garin Kaduna, Kano, Lagos, Gombe, Maiduguri, Enugu, Cross River, Minna da Taraba. Ku kira wa'annan nambobi da ke kan akwatunan kallon ku domin kasuwanci. Gilos Decoration, masu ƙure adon gida.
Wannan Shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja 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 waja. Hujja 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 hujja.
Samira.
Na'am.
Ni fa jikina yana bani akwai matsala.
Wani irin matsala kenan?
Akan Alhaji Muntari.
Wace irin matsala ke zato daga gare shi?
Gaskiya bana jin cewa zai iya ba mu haɗin kai. Mu yi tunanin samun wata hanya kawai.
Maryam, ban gane ki ba. Azan ban gane abin da yake nufi ba. Yi mun bayani talla-talla yadda zan gane. Be clear.
Duk wata yarda da haɗin kai da za mu nema a wajensa ba zai ba mu ba. Mu rabu da shi kawai, mu nemi wata hanyar.
Amma me yasa ke tunanin ba zai ba mu haɗin kai ba?
Akwai wata kwantacciya a ƙasa a tsakanina da shi.
Kwantacciya kuma? Wace kwantacciya ce?
Bayan rasuwar mijina, Alhaji Muntari ya nemi aurena, ni kuma na ƙi yarda. Wannan abun ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Kuma na san har yanzu a ƙullace yake da ni. Ƙin amincewa da na yi da aurensa, na san ba zai taɓa goyon bayana ba. Ba zai taɓa ba mu haɗin kai ba, barista.
Okay. Na fahimta.
Me abin yi yanzu?
Gaskiya dai akwai matsala. Amma baki tunanin matsalar nan zuwa yanzu ta kau?
Barista kenan. Bata kau ba.
Maryam, me yasa kika ce bata kau ba?
Alhaji Muntari mutum ne mai riƙo, sannan kuma yana da fushi.
Amma Maryam, yadda kuka yi magana da shi, ban ga alaman akwai matsalar tare da shi ba.
Dama ba za ki ga komai ba, sai wani abu ya kama sannan za ki fahimta.
Maryam, kafin wannan kes ɗin, kin taɓa neman wani abu a gurinsa ya kirasa ne?
Na nemi ya saka ƙanina a shagon Alhaji, amma ya ƙi. Akwai matan da na nemi ya saka sunanta a wa'inda za a ba zakka, amma kuma ya ƙi.
Wannan shine ga goshi ga kwanan yunwa.
Alhaji, ka ƙaraso?
Na ƙaraso.
Alhaji, ita ce lauyata. Ita ce take so ta yi magana da kai.
To.
Barista, gashi nan ya zo.
Okay. Zan da zuwa.
Yawa, sannan kina lafiya, ya aiki, barista?
Lafiya kalau.
Madalla.
Masha Allahu. Alhaji, ina so in san alaƙar ka da Alhaji Hadi Jakada.
Ai dan uwana ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ni nake bin sa.
Kana da masaniya akan gidaje, kadarori da Alhaji ya tara?
Ai duk wata dukiya ta yayana shi marigayi Alhaji babu wacce ban santa ba. Hasali ma komai nashi na takardun wannan abubuwa suna hannuna.
Tsawon wani lokaci komai na Alhaji ya dawo hannunka?
Ai tun da Alhaji ya kwanta jinya wacce daga ita bai tashi ba, to komai nashi nake a hannuna.
Kana nufin tun lokacin kake sa hannu akan duk wani ciniki ko yarjejeniya akan abubuwan da ya mallaka?
Ai Alhaji ko allura ya siya, to ni nake sa hannu tun daga wannan lokacin. Komai nashi.
Gida nawa ya bayar kafin ya rasu?
Gida bakwai ya bayar. Wanda suke ni na san mutanen da ya ba, kuma duk wanda aka ba gidan an yi yarjejeniya da takardun gida da komai da sa hannun Alhaji da sa hannuna a matsayin shaida. Su bakwan nan.
Za ka iya lissafo musu?
Ƙwarai kuwa. Akwai gida da ya ba ɗan uwanmu da kuma Alhaji Yusuf, sai gida kuma da ya baiwa ƙanwarmu, sai kuma wasu 'yan uwanmu Hafsatu da Maimuna da Baba Isa da kuma Malam Dauda. Wannan su ne guda bakwai da ya bayar. Kuma kowanne akwai shaida ta mallaka da aka bashi kamar yadda na gaya miki. Kuma suna da kwafi, ni ma ina da kwafi.
Amma Alhaji, ban ji ka lissafo da ɗansa Haidar ba. Mantawa ka yi? Ko kuma ban da shi a cikin da aka ba gidan?
Ba mantawa ne ba. Shi babu wani gida da aka bashi.
Amma kana da copies ɗin gidan da Alhaji ya yi kyautar a hannunka?
Barista, kina magana kon gaba kon baya. Tun a baya na gaya miki komai na Alhaji, ko allura ce ina da kwafin takardarta. Duk wannan gidajen da ya bayar ina da kwafin takardun shaidar an ba su wannan gidaje kamar yadda su ma suke da shi.
Alhaji, duk wannan dabarun da ake a gaban alƙali, kai kaɗai ne za ka iya warware ta. Don a ganina babu wani hujja ko shaida kamar kai ɗin nan.
Gaskiya ne, ni kaɗai ne shaida, sai kuma baristan shi marigayi Alhaji.
Alhaji, kai ne za ka ba da shaida cewa Alhaji bai mallaka wa Haidar gidan nan ba. Dan idan kai haka, shi ne kitsin gaba ɗaya zai ƙare. Muna roƙonka don Allah kai hakan.
Wannan abu ne mai sauƙi kuma zan iya aikata hakan. Amma fa akwai sharaɗi.
Sharaɗi kuma?
Sai da hujja, a komai sai da hujja. Da yi babu hujja, to ba a.
To menene sharaɗin?
Ga Maryam nan a zaune, ta amince za ta aure ni?
Sai da hujja, ba a komai sai da hujja. Hujja, a komai sai da hujja.
Yallaɓai, duk abin da ya faru ba laifin Nazir Ciroma ba ne, laifina ne.
Kamar ya ba laifin mijinki, laifin ki?
Rashin jin magana ne ya janyo min. Na kasance mara jin magana. Duk abubuwan da ya ce min baya so, ni shi nake so. Duk abin da ya hana ni, a gabansa zan daina, amma da zaran ya fita sai na ci gaba da yi. Misali kamar TikTok, shi ne ya haifar da duk wani problem da muke ciki a yanzu.
Sannu hankali ido yana gani kai mijinta ne. Kibiyar ajali, kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Yes, why?
Bafansi ne.
Yala, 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 me bata maka riga ka?
Akwai matsala.
Wace matsala kuma?
Babba.
Kibiyar ajali, kibiyar
Me ya kawo ta ɗakin ka?
Ban sani ba.
Waye kashe ta?
Wallahi shi ma ban sani ba, Badura.
Mun samu kiran gaggawa ne a nan hotel ɗin cewa an yi kisan kai.
Kisa kuma a nan hotel ɗin?
Of course.
Kana taku ɗaya na biyu a lahira za ka baƙunta.
Fadil mutumin kirki ne. Kai ma ka san haka. A cikin abubuwan da Fadil zai iya yi, banda kisan kai.
Shikenan Badura, zan tafi. Sai gani na biyu. Amma kake tunanin kin yi nasara a kaina, saboda ba a gane jarumi har sai yaƙi ya ƙare.
Na yarda da tarbiyyar Fadil 100%. Amma ban San me zan ci akan wannan case ɗin ba. I'm confused.
Ina Fadil?
Wallahi ban san inda yake ba.
In charge.
Da Allah kanka tafar min da abba na.
To me kuke nema da ni da kuka kana nan kuka ɗaure ni?
Lokaci yayi da ya kamata ka san komai, Fadil.
Nan tsibirin a kewaye kake da yarana. Mutuwa za ka sewa kanka kana da kuruciyarka.
Kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Na tsinci kaina a duniyar da ba tawa ba, amma na fi son zamana a cikin ruwa fiye da waje.
Bil adam, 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 bil adam. Na sha wahalar rayuwa ta kan tudu da ruwa.
Ni da kuke gani na kwanta da bokaye sun fi 20.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma na yi matuƙar mamaki matuƙa, saboda babu irin maganin da ban bata ba, tesis ba abubuwan da ban yi ba, amma wallahi tallahi abubuwa sun ci tara.
Wake wace irin yarinya ce da ba ta son yin ibada akan lokaci? Yanzu haka baki sallah asuba ba.
Abba, yanzu nake so in je in yi.
Kin san ƙarfe nawa ne yanzu take cewa yanzu zaki so ki je ki yi?
To amma bata san ina ne garinsu ba, bata san iyayenta ba, ba za ta iya gane kowa ko komai ba.
A gaskiya bata san kowa ba don ba ta gane kowa.
Da ka san wace ce kake tare da ita a gidanku, da tuni kun rabu da ita. Kana tare da wata halitta ce guda biyu, ɗaya bil adama, ɗaya kuma jini.
Ni kake cewa zaka ci mutunci na har kana iya nuna min yatsa akan wannan yar iskan da bata da asali?
Ashe Faruk, da hankalinka da tunaninka zaka jawo mana masifa ka kawo mana cikin gida? Ka ɗauko mai ya kawo mana gida.
Bil adam, bil adam, bil adam, bil adam.
Ba na cin wannan abun. Ba zan ci wannan kifin ba. Akwai amana tsakanina.
Bil adam, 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 bil adam.
Malam, kakka raina min hankali. Ina so ka sani ina da masoyan da suke so na suna kuka da hawayensu. In so su na ƙin yi soyayya da su.
Faruk, lafiyarka kuwa? Me kake yi a nan wajen? Ka zo ka keɓe da yarinya a cikin lungu, ko kai ma baka da hankalin ne?
Faruk, ka daɗe baka ɗauki mataki a kaina ba. Na faɗa in dai akan wannan tsinanniyar yarinyar ce. Na faɗa, Faruk.
Wace ce ke ni? Hajiya, ki ja ma anti Atika kunne. Ta cire idon ta kan fata, idan ba haka ba wallahi zan mata rashin mutuncin da har ta mutu ba za ta manta da ni ba.
Haba anti, me yasa kike irin
Fanta, Fanta, Fanta.
A cikin wannan duniyar wani ke rayuwata.
Bil adam, bil adam, bil adam, bil adam, bil adam, bil adam, bil adam.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.